أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Topic ɗinmu da muka saba gabatarwa mai taken alhikmatu dalatul mu'min, a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalma ta hikima batacciyar dabba ce ta mu'mini. Annabi ya ce anna wajadaha akazaha fa huwa ahqqu biha, duk inda ya same ta ya riƙe ta, shi mumini shi ya fi cancanta da ita. To cikin hikimomi da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa daga harshen sa mai albarka, wadda shi dama mun sani Allah subhanahu wa ta'ala ya turo shi don aikoyi da shi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi, aka ce masa, ya Rasulallah, a cikin mutane wane ne wanda ya fi kowa wayo a cikin al'umma? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya fi kowa wayo a hangen shari'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi ne wanda ya fi yawan tina mutuwa. Wato yawan tina mutuwa yana sa mutum ya rage ɓarna, domin ya san akwai randa zai bar duniyar da yake aikata ɓarnar ya koma gurin Ubangijin da ya hana ɓarnar, kuma idan ya je da wannan ɓarna lalle lalle zai yi nadama, zai yi da na sani. Saboda Ubangiji subhanahu wa ta'ala tsarinsa, duk wanda ya je masa yana aikata mummunan abu, to lalle lalle zai ga sakamako irin wanda ransa ba zai yi daɗi ba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya fi tina mutuwa shine wanda ya fi kowa wayo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kuma wanda ya fi wayo shine wanda ya fi wa mutuwa tanadi. Wato tanadi ga lahirar mutum, ma'ana mutum ya tanadi ga mutuwa. Ta yaya ake tanadi ga mutuwa? Ta hanyar aikata abubuwa wanda aka san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da su, Allah subhanahu wa ta'ala yana son su, to wannan shine tanadi ga mutuwa. Sannan cikin tanadi ga mutuwa shine mutum ya zama ya nisanci abubuwan da ya san Allah subhanahu wa ta'ala baya so, domin ladda duk ya je wa Allah subhanahu wa ta'ala da wannan tsari, ya hannu daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, ya aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni, lalle lalle zai yi ji daɗi. Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗauke shi ya inuwantar da shi a wannan rana. Shi tashin hankali da firgici da mutane suke fama da shi ba zai yi fama da shi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai wayo shine wanda ya zama baya mantawa da mutuwa, kullum yana yawan tuno ta. In bai tuno ta yanzu ba zai tuno ta anjima, in bai tuno ta yau ba zai tuno ta gobe, in bai tuno ta gobe zai tuno ta wani, in bai tuno ta satin nan ba zai tuno ta wani sati. Ma'ana dai yana yawan tuna mutuwa za ta sa a sannan na biyu yana tanadi ga mutuwa ɗin. To lalle lalle duk wanda ya zama haka, in Allah ya yarda rayuwarsa za ta yi kyau, domin ba zai ci gaba da zarcewa cikin aikata barna ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon tunawa da mutuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin tanadi ga rayuwarmu da za mu yi ta gaba a lahira. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.